Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo kan shimfiɗansa ya karanci Ayatul Kursi zai bacci, Allah zai kiyaye shi daga shaidan, zai kiyaye abin da yake tare da kai daga ɗakunan da ɗakunan ma da yake kusa da shi. Sai aka samu akan kawo ma Annabi dabino na sadaka, sai ya tara ya sa gadi, mai gadin shine Abin Huraira. Wata rana Abu Huraira yana gadin wannan dabino da Annabi ya bashi ajiya, yana cikin bacci gyangyaɗi ya kama shi, zai ga ɓarawo ya shigo. Ɓarawo ya shigo yana ɗiba, sai ya kama shi ya ce, "Munafikin Allah, na kama ka, sai na kai ka wajen manzon Allah." Ce, "Ka yi haƙuri, ka yafe ni, ka yafe ni, buƙata ne ya kawo ni da yawa." Sai ce, "Ba za ka dawo ba?" Ya ce, "Ba zan dawo ba." Sai ya tafi abin shi. Manzo Allah na fitowa sai ya ce, "Abu Huraira, ya kai da ɓarawon ka na jiya?" Sai ce, "Na kama shi amma ya ce ba zai dawo ba." Ya ce, "Zai dawo." Annabi ya ce mashi, "Zai dawo, zai dawo." Ya ce, "Zai dawo, ka fake shi yau ka zai dawo." Abu Huraira ya sake zama da daddare, yana gyangyaɗi sai ga ɓarawo ya sake dawo, ya kama shi. Me ya kama shi? Ce, "Munafiki, yau ma ka dawo?" Ce, "Wallahi buƙata ne, ka yi haƙuri, wallahi na rantsi da Allah ba za ki dawo ba, kai alƙawari za ka dawo ba." Sai ya sake shi. Yana zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya aka yi jiya kuma?" Ya ce ya ƙara rantsuwa, ya ce yau ma zai dawo. Yana cikin haka da dare sai gashi ya dawo, sai ya kama shi ya ce, "Yau kan baka da makawa, sai na kai kai." Ce, "Da Allah kai haƙuri, bari in baka wani fa'ida, in ka banni zan baka wani fa'ida." Ya ce, "Wani fa'ida ne?" Sai ya ce, "Ka karanci Ayatul Kursi, ba abin da zai cuce ka dare da rana. Don Allah ka sake ni, na baka wannan fa'ida." Sai ya sake, sai ya tafi. Da ya dawo manzo Allah ya ce, "Ya kuka yi?" Ya ce ga abin da ya ce mu, ya kuma bani Ayatul Kursi. Ya ce makaryaci ne, amma Ayatul Kursi da ya gaya maka gaskiya ne. To an ce shi Ayatul Kursi ba mai karanta shi a bayan kowane sallah sai ya shiga aljanna, in dai zai karanta shi bayan kowane sallah. Babu wani aya wanda ya fi ko daraja a cikin ayoyin Qur'ani, shine Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi, dan ya tara abubuwa da dama. Kamar Qul Huwallahu yana da ishara na sunan Allah guda 17, amma shi Ayatul Kursi yana da wajen guda 50 ne, saboda akwai sunan Allah zahiri, lamirin ma duk zahiri ne. Kaga Allahu, huwa, hayyu, qayyum, la ta'uzuhu ɗin nan sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa fil ardi. Duk lamirin da ya ce hu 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 ɗin nan, illa bi idnihi, ya lama ma yana aidihim wa ma khalfahu, duka gaba ɗaya Ayatul Kursi ya tara shi. Ba a samu a cikin Qur'ani wanda za a samu sunan Allah mai yawa a ciki sai dai cikin Ayatul Kursi. Saboda haka yana daga cikin suraye wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidul Qur'ani Ayatul Kursi, shugaban Alqur'ani Ayatul Kursi. Kuma kaga ana amfani da shi wajen jinnu da yawa, ana karanta shi, aljannu ba sa son karantawa, ko a toba a ruwa ko a sauransu.